Sha ƙunshi da turare tana jiran shi ya share ya shiga gidan. Ai juyin duniya ce a shiga ta ba haka ba. Duk yadda za a yi ce shi ba haka ba. A ƙarshe dai kai wani kawai ce shi a yi haƙuri dai akwai damuwa, sai ce ya ba ta saki ɗaya. Ya kawo kuɗi mai nauyi ya ce a kai mata, ce na miji don Allah ta yi. Ya kwana 2, kwana 3, kwana 5, sai ce shi wancan ne yake so. Shi kenan, in ta yarda sai a bashi. An kwatanta wannan a gari nan maƙotanmu. Aka yi haka kuma hakan ya faru. Aka yi juyin duniyar nan, ya ta ƙi mama ta ƙi. Ba ka san da alaƙaci abin wani abu ne, amma tun da dai bai je bai shiga ko ɗakin ya ce salamu alaikum kun zo lafiya ba, to an zauna lafiya. Abun Malikawa, sai in ta kai wani abu na aure ya haɗa su, ko da ba kusantar juna ba, ko da ya zauna su fira, ta dafa masa abinci, ta ɗan kawo masa shayi, ya yi min kaza, ko bai taɓa kumbanta ba. An gane? A gun Malikawa shi kenan, amma gun Shafi'i har sai in ya sami kwalli. Saboda haka aka juyin duniya, a ƙarshe ba da an fi shekara ana mana ya ƙi bari ya biya, kuma sai da aure. Sai da aka haɗa masu ba uwa ba ba ɗin ba malamai ba a ci ba a gani, kuma sai da aure ta. Wannan alhamdulillah ya yi ƙoƙari ya tabbatar da sunan manzo Allah, amma ka san jidali ne ba na wasa ba ne, ta inda ma za ka fara abin ba ƙaramin aiki ba ne. To saboda haka, amma mu dawo fa kan mu wuce, sai ya zama da ya ne aka aura ma aure da shi, an kawo ta, ana kawo gara, sai ga wata mace ƴar madaidaiciya mai matsakaicin tsufa. Ka wannan mata, wannan ba da ke kai shi shi kwana ta ce ai mama matan ka wacce wanda ke aka aura yanzu ce wannan babu canji. An fahimta da kyau? Maman matan da ya aura, amma in uwa ya aura ya ga ya, wannan shi aka ba shi wannan dama. Amma in ya ya aura ya ga uwa, to ba wannan dama. In ya daura aure magana ya kare, sai dai sake ta rubuta ta wajen uwa cikin su. An fahimci bambancin da kyau ko ba fahimta ba? To wannan shi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yahrumu minan nasabi, wato ya haramta abin da duk aka haramta maka wajen cewa ƴan uwanka shine ma'anar nasab. To an haramta maka wannan a wajen wanda ka sha nononta. An gane ko? Rawahul Buhari wa Muslim. Buhari da Muslim su sura ci wannan hadisi. Wa ummahatu nisaikum, matan, wato iyayen matan ku da kuka aura, ga maganar mu nan. Iyayen matan da kuka aura haramun ne gare ku. Wa raba'ibukum, da agololin ku, matanka ta zo da ya agola, yarta ce da na wani mutum kila ya rasu ko sun rabu, yadda auren ta zo da ita, to haramun ne ka auri wannan mata. Wa raba'ibukum, da agololin ku, jam'u rabibatin, wa hiya bintu zawjati, yar matan da ka aura ta zo da ita gida, haramun ne ka aure ta, min gairihi, wanda ta zo da shi daga wajen wani gida. Allati fi hujurikum, wanda suke ɗakin ku, matan da ke ɗakin ka, to haramun ne ka aure ta. Tarbura, wanda kuke raunar su, sifatan muwafaqatan lil ghalibi, wala mafhuma laha. Min nisa'ikum, agolan matan ku da kuka aura, allati dakhaltum bihinna, wanda kuka shiga ɗaki da su. Kaga ba shiga ɗaki da su ba, yadda bayani ya gabata, za a iya auren su kenan. Wanda kuka shiga ɗaki da, allati dakhaltum bihinna, wanda kuka shiga ɗaki da su, ai jama'atumuhunna, kuka kusance su da sunnan manzo Allah a matsayin iyalan ku. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, amma in ba ku shiga ɗaki da iyayen ba, kuka ga ƴaƴan kuna so, to shikenan, fala junaha alaikum, in ta yadda kai sauƙin kai ta baka, in ta hana kuma kai biyu babu. Fi nikahi banatihinna, in sun yadda sun maku izini ku auri ƴaƴan nasu. Iza faraqtumuhunna, in kun rabu da su iyayen. Wa halailu, da kuma ƴaƴa, azwaju abna'ikum, wato ƴaƴan ƴaƴanku, ƴaƴan ɗanka haramun ne ka aure su. Ko da misali ɗanka da matanka ta shayar da shi ne, irin wacce da aka jefa maka haramci, kai ma an jefa maka haramcin auren ƴarsa. Wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, da ƴaƴan ƴaƴanku wanda suke da cikin ku, bi khilafi man tabannaytumuhum. Amma idan mutum ya auri mata,